Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan masallaci na Zone 3 a birnin tarayya Abuja da muke gabatar da tafsiri na watan Ramadan. Muna fata, muna addu'a Allah ta'ala ya sa mu cika da imani. A kamar yadda muka saba, za mu tashi daidai na kwana a jiya. Muna cikin suratul Saba, za mu tashi akan aya ta 49. Eh, qul jaa al-haqqu wa ma yubdi al-batil. Na'am.
قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد.
Aya ta 48, Allah ta'ala ya ce ka gaya musu ya Muhammad, lallai Ubangiji na shi ke wato ainihin a karya wato ainihin ƙarya da wahayinsa, wato da Alƙur'ani mai girma, kuma shi Allah ta'ala masani ne na abin da ya ɓuya. To wannan raddi ne akan su bisa irin aƙidunsu na ƙaryata Allah da ƙaryata alkiyama da ƙaryata manzon Allah sallam, musamman kuma a wannan ɓangare ƙaryata wato ainihin wahayi da Alƙur'ani mai girma. To sai Allah ta'ala ya ce a nan, kul, ka gaya musu ya Muhammad, ja alhaqqu, wato gaskiya ya riga ya zo. Me ake nufi da alhaqqu a nan? Mafi rinjayen masu tafsirin fasar Alƙur'ani mai girma suka ce Alƙur'ani ya zo. Duk lokacin da Ƙur'ani ya shiga waje, to duk abin da yake na ƙarya, to Alƙur'ani zai rubuta shi. Idan gadaran mutum bautan wani Allah ne, to ayoyin Alƙur'ani za su ruguza wannan fahimtar. Idan mutum yana takama da shaye-shaye ne, ayoyin Alƙur'ani za su ruguza wannan wato wannan aiki. Idan ƙarya ne, idan sata ne, duk abu na ɓarna ga baki ɗaya, Alƙur'ani ya zo ya canza wannan ƙaryan zuwa gaskiya. Saboda ka kul, ka gaya masu ya Muhammad, ja alhaqqu, gaskiya ya riga bayyana, wa ma yubdil batil. Shi kuwa wato albatil, wasu malamai suka fassara shi cin tun magabata irin su a kata da Allah ta'ala ya kara mashi yadda, suka ce shi ne shedan. Shi ko shedan baya iya halitta, wa ma yu'id, kuma baya iya maida wato ainihin mutane bayan sun mutu ya tada su, ba zai iya ba. A wannan shine fahimtar waɗansu daga cikin wato magabata, amma abin yana da yalwa, yana da yalwa. Yalwansa ya kai ga wato babu wani, ba ma shi ɗan ba, ko ma waye shi, babu wani wanda yake iya wato ƙirƙiran halitta, babu shi, ko babu wanda ya isa mai da wato ainihin halitta. Allah kaɗai ke yin halitta, shi shi kaɗai, kuma shi ke iya mai da bayansa domin ya yi musu wato ainihin hukunci. Shi ke da ƙarfi, shi ke da iko, shi ke iya yin abin da yake so. Daga cikin abin da ya yi, ya halice mu babu, kuma zai maida mana rayukanmu gobe kiyama domin ya hukunci. Saboda tun da wannan gaskiyan ya riga ya zo na Alƙur'ani mai girma, ko mutum ya san Allah ta'ala shi ya halicce shi, kuma ya san Allah ta'ala shi zai iya wato rayar da shi domin ya hukunta shi gobe kiyama, to mutum ya bi wannan gaskiyan. Wannan gaskiyan, mutum ya bi gaskiya ya samu wato ainihin mafita a rayuwarsa. Allah ya samu dace.
Surah Saba, verse 30, verse 49. Allah the Most High mentioned how He normally destroys falsehood through sending down messages to His messengers through revelations Thereafter, falsehood will never remain because it has been destroyed by the truth that has been sent by Allah subhanahu wa ta'ala. In order to emphasize that, Allah says, "Qul ja'a al-haqqu," tell them that the truth has come. Therefore, when the truth has come, there is no place for falsehood. وَمَا يُبْدِئُ الْبَاطِلُ وَمَا يُعِيدُ. Falsehood can neither create anything nor can it resurrect. Al-Batil here, according to some scholars of tafsir, they say it refers to Satan. Satan can never create anything, it cannot resurrect. However, the meaning is indeed in expanded form, anything that is lie or falsehood can not have any impact after all the truth has come. Therefore, Allah subhanahu wa ta'ala will clear away all forms of falsehood. قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب.
To, kuma wannan ya tabbata a aikace lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya mashi buɗi na Makka. Ba tare da an zuba da jini ba, aka yi nasara akan mutanen Makka. Manzon Allah sallallahu ya shigo cikin garin Makka da rundunarsa na sahabbai, ya kuma kori dukkan ƙarya da ke cikin Ka'aba. Lokacin da Allah ta'ala ya ba shi nasara a kansu. Qul ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Dukkan gumakan da suke cikin harami aka kwaso su aka waje da su. To yana cikin wato ainihin ma'ana na ƙarara na koran ƙarya da maye gurbinsa da gaskiya. To sai Allah ta'ala ya ce a nan, kul ka gaya musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in dalaltu fa innama udillu ala nafsi. Idan na ɓace, idan ya zanto na halaka, na ƙi bin, wato ba na kan gaskiya, idan ina kan ɓata, shine ɓacewa a nan, dalaltu fa innama udillu ala nafsi. To wannan ɓatan yana akan kaina ne, ni ne na ɓadda kaina. Amma wahayi alƙur'ani bai ɓatar da mutum. Amma wannan bayanin bayani ne mai girma wadda kai ka san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine shugaban shiryayyu ga baki ɗaya. Bayani ne na mutum ya sani idan ya ɓata shi ya ɓadda kansa. Idan mutum ya zaɓi wato ainihin shirka, ya zaɓi wato kaba'irai, shaye-shaye da sata da kisa da dukkan ɓarna, liwaɗi, duk abin da ake na kaba'irai, idan mutum ya zaɓa to shi ya zaɓa mu kansa. Amma sai Allah ta'ala ya buga misali da mafi ficin halittu ga baki ɗaya, wanda ya fi so, wanda ya fi shirya akan kowa, ya ce to shi ma idan ya ɓata to shi ya ɓadda kansa. Domin kada wani gobe ya zo ya ce a'a ai an ɓatar da ni ne, ai an yi kaza kaza ne. Kamar yadda muka gabatar can baya cewa shugabanni idan suka rikitar da mabiyansu har suka bi su, gobe kiyama za su yi baran-baran, za su ce ba mu ba ku, ba mu muka ɓatar da ku ba, ku ku ɓatar da kanku. Ya yi ƙur'ani zai zo muku sannan ku ce kun bi mu kun ba alƙur'ani. To shine bayani a nan wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban shirya gabaki ɗaya, shine mafi shiryuwan bayi gabaki ɗaya. Amma har idan kuwa ya ɓata to zai danganta haka ne ga kansa, domin kowa ma ya danganta wato ainihin ɓata akan kansa. Wa in ihtadaitu fa ma yuha ilayya rabbi. Amma idan na shiryu to shiryata ta ginu ne akan wahayi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi. Ma'ana mutum yana shiryuwa ne da wahayi, ba yana shiryuwa ne da wato ainihin kwakwalwan kansa ba, ba da ra'ayin kansa ba, ba da addini na gargajiya ko na iyaye ba. A za ka shiryu ne da abin da Allah ta'ala ya saukar alƙur'ani. Duk lokacin da mutum ya bar alƙur'ani gefe, ya zaɓi wata tafiya daban ko wasu ƙungiya daban ko wasu mutane daban, to babu shakka zai halaka. Shiriya ta gaskiya to akan ƙur'ani yake ginuwa.
Duk wanda ya samu kansa shi mai tambaya cewa to mai Alqur'ani ya faɗi, mai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wanda aka saukar Alqur'ani ya faɗi, domin tare suke ko da yaushe, to wannan ba zai halaka ba, ba zai bata ba. Amma duk lokacin da mutum ya zaɓi waɗansu su yake bi, ko ra'ayi ko al'ada ko abin da ake a garinsu ko a ƙasansu, to wannan zai halaka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi, Annabi sallallahu yana cewa wa ni ihtadaitu fa ma yuha ilayya yuhi ilayya rabbi. Idan na shiryu, to wannan shiryuwan ya samu ne saboda abin da Ubangiji na yake min wahayi da shi. Shi sa wahayi kadai shine mafita. Bayanan da Annabi sallallahu shi ma yake wahayi ne, domin baya faɗin son zuciyarsa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Duk abin da Annabi sallallahu ya faɗi, to ba son ransa ba ne, Allah ne tabaraka wa ta'ala ya umarce shi ya faɗi. Wani lokaci ya zama to hadisul qudusi, wato maganganun daga Allah Tabaraka wa ta'ala amma ba Qur'ani ba. Wani lokaci ya zama to ma'anan shine daga Allah, shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya amfani da lafazin sa ya bayyana wa mutane. Innahu lalle shi sami'un qarib, wannan damirin zai kuma ga Allah. Lalle shi Allah shine sami'un, shine mai ji, qaribun shine ke kurkusa da mu. A shi yasa hadisin Abi Musa ya inganta, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma hadisin yana cikin sahihai ne. A cikin hadisin, innakum la tad'una asam wala ghaiban innama tad'una sami'an qariban mujiba. Lalle ku ba kwa kiran wato ainihin kurma, ko kuma ba kwa kiran wato wanda yake a nesa, kuna kira ne wato Allah Tabaraka wa ta'ala kenan, wanda yake ji, wanda yake kusa, kuma mai ansawa, da ji da kusa da ansa addu'an bayansa. Allah ta'ala yana jin mu, Allah yana kusa da mu da iliminsa da ƙarfinsa, sannan Allah yana ansa dukkan bukatunmu. Saka Allah ta'ala qaribun ne, kamar da ya zo a wannan ƙarshen wannan aya, sami'un qarib. Allah yana jin mu, Allah yana ansa dukkan kokenmu, Allah ya ansa mana dukkan bukatunmu, ya biya mana bukatu, kuma ya ansa wato ainihin dukkan kirayen da muke yi masa. Na'am.
Tell them, O Messenger of Allah, if I should go astray, فإنما أضل على نفسي, I only do so against myself. Allah the Most High asked the Prophet ﷺ to declare and tell everybody. And this statement, glory unto Allah subhanahu wa ta'ala for the Prophet ﷺ to go astray. The Prophet of Allah ﷺ is the leader of those who are rightly guided. He received revelation, which is the source of guidance. Therefore, all of us who are now Muslims and those who came before us got guidance through the Prophet of Allah sallallahu alaihi wasallam. Therefore, what the verse meant is that whoever allow himself to be led astray by Satan, then the consequences of his action is definitely against himself, not any other person. وَإِنِ اهْتَدَيْتُ, then if I become rightly guided by following the teachings of the glorious Quran, فَبِمَا يُوحِي إِلَيَّ رَبِّي, that has been so as a result of what has been revealed unto me by my Lord Allah subhanahu wa ta'ala. The Quran is a source of guidance. No one will read Quran believing in it except that he becomes rightly guided, and you find him worshipping none but Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu sami'un, certainly Allah the Most High is all hearing. He hears everything, whether sound is high or low or whatever, Allah the Most High hears and He knows about it because He is the knower of everything. In a hadith, Abu Musa al-Ash'ari reported that when the companions of the Prophet ﷺ were raising their voices calling Allah subhanahu wa ta'ala, the Prophet of Allah ﷺ told them they should take it easy.
They were not calling someone who is far away, someone who is deaf, someone who does not hear. Rather, they were calling upon Allah subhanahu wa ta'ala, the being that is always near them and always hearing. Therefore, you don't need to shout before Allah the Most High respond to your call. Rather, do it gently. Obey Allah subhanahu wa ta'ala in His laws and how the Prophet sallallahu expect you to call Allah, then you will be answered. Qaribun, Allah the Most High is near. You don't need to shout before Allah the Most High can hear you.
ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب.
A duniya mutum yana zaɓin ko ya imani ko ƙin imani, amma idan an je lahira kowa zai imani dolensa. Wannan imanin ba za ta amfani wanda ba su yi ta a nan ba, tana amfana ne daman wanda tun daman ya yarda. Amma idan mutum ya bari har aka kai shi lahira, to dole zai imani na dole, amma ba za ta amfani shi. Allah ta'ala ce walau tara idh fuzi'u, da za ka gani ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da suka firgita. Alfaza, idan kafirai suka ga azaba na gobe kiyama za su firgita. Shi wannan firgitan shi ma azaba ne. Iz fuzi'u, sun ga tabbas ga azaban Allah ya zo. Fala futa, sa'annan a wannan yinin babu kuɓuta, babu tsira, babu yadda mutum zai yi tsallake wannan azaban, babu ita. A duniya ne idan aka yi mutumin ko kuliya, a sai a ce a nemo masu beli ko a nemo wani ƙwararren lauya ya zo yana ta bala'in turanci. Ka san lauyoyin kala-kala ne, akwai masu ci da turanci, akwai masu bin ƙa'idodin wannan sana'ar. Da yake kasan tarihi ce za ka samu wasu lauyoyin su ma kawai ba abin da ya dame su, ba karantarwa ne ya dame su ba, abin da suke za su zuba a jihun shi ya dame su. To duk wannan kame-kame da za a yi a kuliya ko na sanayya ko na rikita shi alkalin ko na kawo turanci a duniya ne kawai. A lahira babu wanda zai kuɓutar da kai, babu tsira. Shi sa Allah ta'ala ya ce ga firgita, is fuzi'u fala futa, sa'an nan babu tsira, ba kuɓuta, ba mai kawo agaji, ba mai kawo kariya. Wa ukhizu, aka damƙe su inji Allah, aka kama su, su kafirai da mushrikai kenan, min makanin qarib, daga waje kurkusa, alkiyama kenan. Dan idan aka tara mutane ba mai gudu, ba mai gudu. A duniya ne zaka yi tunanin idan kai laifi ka tsallake zuwa ko Chad ko Kamaru ko wani waje, amma a lahira ba inda zaka tsallake, daman wajen ne, wajen inda zaka je ɗin nan kake. Saka shi da kan Allah da kamunsa ba an kamu ne ba, babu wani wahala a kama mutum. To ina ma zaka je, ina zaka je? Shi sa tun daga wuri ake so mutum yawa kansa ƙiyamun laili, mutum ya lissafa ya duba yanayin da yake ciki, shin idan za a tada shi gobe, abubuwan da ya aikata zai kuɓuta? Idan a'a, to Allah ya ba shi dama na rayuwa. Allah mai karɓar tuba ne, babu wanda ya tuba da Allah ta'ala bai karɓi tubansa ba. Duk zunubin da mutum ya aikata idan ya tuba, tuba na gaskiya, to Allah zai karɓi tubansa. Allah ya sa mu tuba gaba ɗaya.
Allah the Most High tell the Messenger sallallahu alaihi wasallam that if you could see إذ فزعوا, when the kuffar were terrified, were under intense fear, by the time they see the punishment of Allah subhanahu wa ta'ala, and they were thinking of some escape routes, they were too late. It was too late for them, because they could escape the punishment when they were alive in the world by obeying Allah subhanahu wa ta'ala, but they refused to do so. So by the time they see Allah's punishment and no way it can be averted from them, they will be seriously terrified. وَأُخِذُوا مِن فَلَا فَوْتٍ, and there is no way for them to escape. وَأُخِذُوا مِن مَكَانٍ قَرِيبٍ, and they will be seized by Allah's punishment at a place near. No way they can run, unlike this world whereby If one commits one crime or the other, then he can hide, he can escape, maybe through Nigerian border or whatever border, with or without visa, you find him in Chad or any other country. But on the day of Qiyamah, no way for escape. يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ No way. He will be asking whether there will be way for him to run away. There will be no way. وَأُخِذُوا مِن مَكَانٍ قَرِيبٍ. They will be seized with Allah's punishment at a place near.
وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد.
Allah ta'ala ya ce wa qalu, sai wayannan mushrikai wayanda basu bauta ma Allah ba, kafarawa, sai su ce amanna bi, mun yi imani da Allah, mun yi imani da Allah. To wannan imanin ba zai amfani ba. Haka shi ma Fir'auna da ya ga shi tun ba je lahira ba, tun a duniya da ya ga mala'ikan ɗaukar rai ya ce ya yi imani. Amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu isra'il wa ana minal muslimin. In ji Fir'auna ya ce na yi imani. Mutumin da ya ce da shi Allah ne, amma da ya ga bala'i ya ga lalle zai halaka a cikin ruwa, sai ce ya imani da wanda su bani Isra'il suka yi imani da shi. Allah ta'ala ce al'ana, yanzu ne zaka imani Fir'auna? To kana sai ta kablu, bayan da ka ce kai Allah ne. To shi sa lokacin imani yana wucewa, yana ƙwace mutum, lokacin tuba yana ƙwace mutum. Amma lokacin da mutum ke raye ba wato ainihin mutuwa ba tunkare shi ba, bai zo mutuwa ba ta zo mashi ba, to yana iya tuba. Ba a cewa mutum ya shekarar 70 ko 80 ba zai tuba ba, a'a, amma kada ya bari su gamu da Allah a lahira, ba zai yi ba. Shi sa Allah ta'ala anan ya ce wa qalu amanna, suka ce mun yi imani bi, mun yi imani. Malamai suka ce sun yi imani da Allah, sun yi imani da littafai, sun yi imani da manzanni, sun yi imani da ranar lahira. Daman ga lahiran ai maganan ka ki imani a lokacin ba ai bata taso, kana cikin lahira. Saka wannan imanin da suka yi a jumlace da kuma wato ainihin a ɗaiɗaiku ba za ta amfane su ba, domin ana yin imani ne a duniya. Sai Allah ta'ala ya ce wa anna lahum tanawush, ina za su samu wato tuba da komawa, domin za su buƙaci a dawo da su. Rabbi rji'un la'alli amala salihan, ya Ubangiji a maida mu. Haka za su ce kafirai, ko za mu yi aikin ƙwarai. Ba zai yi ba. Duk wanda ya tafi lahira ba zai dawo ba. Hatta wanda kake ji ana cewa wai wani ya mutu sai a gan shi a wani gari, to ƙarya ne, bai mutu ba. Wallahi idan ya mutu ba zai dawo ba. Ba mai mutuwa ya dawo. Saboda haka in mutum ya bari ko ya tafi can, to an gama. Shi sa fa anna lahum tanawush, ba su da wato ba za su samu dawowa ba, za su samu tuba ba. Tuba ta riga ta wuce, sa'annan dawowa ma ya riga wuce. Shi sa Allah ta'ala ya ce at-tanawush min makanin ba'id, tunda ba za su iya samun dawowa duniya ba. Duk wanda tafi lahira ba zai dawo duniya ba. To duniya ta mai nisa, za yi nisa, ba waje bane wanda zaka ce to wani kenan bari in koma, a'a, an riga an gama. Ba maganan dawowa, ba maganan tuba, ba maganan duniya, domin duniya ta riga ta kare, lahira ake. Ita kuma lahira idan an je ba ta karewa, ba ta da karewa ita. Daga soma ta to shikenan babu ƙarshe kuma har abadan abadan mutum yana. Wanda suke cikin ni'ima suna ciki, Allah ya sa mana cikin ni'ima. Wanda kuma suke cikin bala'i da asara suna cikin azaba. Shi sa duk wahalar da mutum zai sha a duniya dan ya bi Allah, to ya juye wannan wahalar. Duk zargin da za a mashi a duniya, a zargi mutum, a zarge shi a duniya, duk abin da za a ɗora mashi a duniya, to ta duniyar ta fi sauƙi domin za ta ƙare. Amma abin da za a ce maka ba ƙarewa, daga yau an fara ba zai ƙare ba, to wannan ba ƙaramin bala'i bane idan mutum yana cikin azaban Allah. Allah ta'ala ya kare mu ya tsare. Na'am.
And they will be definitely be taken to the hellfire. It is then they will declare, Amanna, we believe in Allah subhanahu wa ta'ala. Today we accept Him as the only one worthy of being worshipped. However, it was too late for them to believe because they have already died. No way for them. وَأَنَّا لَهُمُ التَّنَاوُشُ. Allah the Most High said, how can it be possible for them to accept Iman that time? How can it be possible for them? It is Indeed very far a time, because they have left this world, they died, and now it is day of Qiyamah, it is time for recompense. No time for Iman, no time for coming back to this world, let alone doing righteous deed. Just as Fir'aun regretted when he was getting drowned, it was then he declared Iman in Allah subhanahu wa ta'ala by saying, Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israel wa ana min al-muslimin. I believe that there is no one worthy of worship except the one in whom Banu Israel believed in, meaning Allah subhanahu wa ta'ala, and I am among the believers, I am among the Muslims. Allah the Most High said, no, it was too late for you, Fir'aun. We are going to just save your body, but you are going to be drowned and get Allah's punishment. So the same thing, it was too late for these people to declare their belief before Allah the Most High on the day of Qiyamah. After all, they disbelieved when the belief will be of benefit to them. وَأَنَّ لَهُمُ التَّنَاوُشُ مِنْ مَكَانٍ بَعِيدٍ.
وقد كفروا من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد.
A lahira sun yi imani, sun ce sun yi imani, inda nan suka ce sun yi imani da Allah. Wa qalu amanna bi, mun yi imani da Allah. To sai Allah ta'ala ya musu raddi, wa qad kafaru bihi min qablu, alhali sun kafirce ma Allah a da. Ai wannan imani na dole ne, imani ne na dole, ba imani ne na cewa wato ainihin ya an yarda da Allah ba. A lokacin ba maganan cewa mutum ya ma isa ce a'a, ga mala'iku, ga wutan jahannama, ai ba magana. Ai yau dan an ba mu zaɓi ne, ba azaba, ba mala'ika, ba wani abu, ta abin da ya ga da shi. Dama idan mutum ya abin da ya ga dama zai ga wato ainihin abin da baya shi kuwa. To shi Allah ta'ala ya karyata su, yace wa qad kafaru bihi min qablu, ai da gabanin wannan sun kafirce ma Allah, sun kafirce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun kafirce ma Alqur'ani, duk abin da ake gaya musu ba su yadda ba. Musamman ranar alkiyama nan da suke wannan imanin ba su yarda da ita ba, sun ce ba za a tashi ba, an zo yawo ne kawai duniya, wanda ya more ya more, wanda bai more ba shikenan an kware shi. Saboda haka ga raddi na an musu karara domin sun kafirce ma Allah. Wa yukzafuna bil ghaibi, malamai suka ce abin da ake nufi anan shine suna faɗin abin da ba su sani ba akan gaibi. Gaibu abin da ya ɓuya ne, to wanda zai baka labarin gaibu shine wanda ya san gaibu, shine Allah tabaraka wa ta'ala. To ya turo manzo sallallahu alaihi wasallam ya musu bayanin cewa lalle akwai kaza, akwai imani da lahira, akwai imani da wuta, akwai imani da aljanna. Wannan gaibu ne duka ba a gansu ba, amma su saboda jahilcinsu suna karita wannan gaibu. Min makanin ba'id, da daga waje wanda yake wato ainihin mai nisa. Ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da manzansa ba, ba su yarda da lahira ba, ba su yarda da hisabi ba. Duk waɗannan gaibu ne wanda su sun kore shi. Ba su yarda cewa za a tsaida su ba, ba su yarda cewa za a kunta su ba. To gashi nan an kawo su gaban Allah tabaraka wa ta'ala suna tsaye saboda jahilcin su. Laraba sukan ce wa yukzafuna bil ghaibi, suna wato ainihin faɗin abin da ba su sani ba akan algaibu. Allah ta'ala ce min makanin ba'id, daga waje da yake ainihin mai nisa. Wa'annan abubuwan da suka yi na faɗi na gaibu a duniya ne, a duniya ne. To amma yanzu sun zo kusa, sun zo wajen Allah tabaraka wa ta'ala, sun zo ga su alkiyama, ba maganan ƙarya kuma, ko ba maganan komawa, ko ba maganan nadama mai amfani. Shi sa daga yanzu ya kamata mutum ya shirya kada ya fada cikin irin waɗannan mutane wanda an gaya musu sun ƙi. Dama ce Allah ta'ala ke ta maimaita mutane, musamman musulmai wanda Allah ta'ala ya sanya mana imani. Sai dai rauni na ɗan adam na mutum ya yi laifi, wani lokaci ma da gangan, wani lokaci ma ya sani. To akwai dama yanzu mutum ya tuba. Allah ya karɓi tubar mu gabaki ɗaya.
How can they say now they believe in Allah subhanahu wa ta'ala? After all, they disbelieved in Him beforehand. When they were alive, they refused to believe in Allah subhanahu wa ta'ala.
Therefore, it is late for them to say that they believe in Allah Most High. وَيَقْذِفُونَ بِالْغَيْبِ. That time they used to conjecture, meaning to guess, بالْغَيْبِ, about the unseen. They would just sit down to guess, this is how so-so thing will be, this is how it will be. All those things they were doing was just mere guessing, min makanin ba'id, from a far place. So it was late for them to say they believe. That belief cannot be of benefit to them.
وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce akan su wa'annan mutanen da suka yi ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wahila bainahum wa baina ma yashtahun, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya shamaki tsakanin su da abin da suke marmari, abin da suke kwaɗayi. Yau yanzu ga shamaki ya shiga, maganan su ce sun yi imani babu shi, sun riga sun zaɓi kafirci kuma sun yi kafirci ɗin. Shi yasa wanda za su yi wannan maganan mushrikai ne. Ga sunan yanzu a tsakanin wato imani da su samu wato ainihin aljanna da kuma wato ainihin da sun yi imani, da sun yi imani da sun samu wannan aljannan, to amma za su samu wutan jahannama. Duk wanda ji labarin aljanna da abin da ke ciki zai kwaɗayi cewa a sashi aljanna, zai marmarin aljanna. To yanzu an sha maki tsakaninsu da aljanna, babu aljanna, sai dai wutan jahannama wa iyaz billahi. Kuma imani da suke so su yi yanzu ba zai yi ba, imani an riga an wuce inda ake yin sa. To ba su kadai ba, gabanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su ma an yi kafirai wanda su ma sun yi irin wannan wato mummunan aƙida ta kafirce ma Allah da manzanninsa na wannan lokacin da ma saƙon da Allah ta'ala ya kawo. To a sun riga sun yi nisa, ba kuma za su dawo ba daga abin da suke kwaɗayi, ko ka ce aljanna ko ka ce imani. Kama fu'ila bi asha'ihim, haka nan aka yi da waɗanda ƙungiyoyin da suka gabace su. Akwai jama'a daban-daban wanda suka gabace su, su ma sun irin wannan kuskuren. Mutanen Annabi Nuhu, mutanen Annabi Musa, mutanen Annabi Dawud, mutanen Annabi Lut, an samu da yawa su ma sun karaita annabawansu, su ma sun fada irin wannan kuskuren. Domin yanzu ana bayani ne akan mushrikan Makka wanda suka fito na fito da Annabi Muhammad sallallahu alaihi suka ce ba za su yi imani da shi. To ba su kadai ba, ƙungiyoyi masu kama da su da yawa su ma sun yi wato irin wannan mummunan wato ainihin kuskure min qabl, gabanin wannan al'umma. Innahum, lallai su kanu sun kasance fi shakkin muri, suna cikin wato ainihin shakka da kokonto, sun kan cikin shakka da kuma wato ainihin kokonto. Ba su tsayo akan addini ba sai kame kame. Shi wanda ke kan addini shi ke tsayuwa akan gaskiya, ba abin da zai zanto nashi na kokonto domin ya sani. Amma su waɗanda ba su tsaya akan addini ba, kullum za ka samu suna cikin wato yanayi na kokonto, yanayi na tunani, mummunan tunani, zato daban-daban, mummunan zato ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma mumini musulmi kullum yana da zato mai kyau akan Allah Tabaraka wa ta'ala, yana tunani mai kyau, ko da kuwa ya kuskure ko ya yi laifi yana mai gaggawan tuba. Kaga a wannan sura da ita muka fara tafsirin bana na Ramadan, ana karanta 2, 3, 4, 5, 2, 3, gagaran ƙare. Haka nan rayuwa za ta ƙare. Ana zara kwana ɗaya, kwana biyu, sati, wata, shekara, wata sai a ce ai wani shikenan ya cika. To ko dai mutum ya cika ne da alkhairi, aljanna na jiransa, ko kuma ya cika da sharri, wuta na jiransa. Allah ya tsare mu.
Shin ya halatta mata ta yi zaman aure da mijin da baya sallah kuma yana shan giya?
To Allah ya sauwaƙe. Gwamma giyan ai akan rashin sallan ko? Gwamma mai kwasan barasa akan wadda baya sallah. Al'ayi halin, Ana samun matsala tun gabanin wato ainihin ɗaura aure. Gabanin yin aure ake samun matsaloli masu yawa. A musulunci, idan za a aurar da ya mace, ya kamata a yi bincike na kwakwaf akan wanda za a bashi wannan auren. Idan ya zanto mutum ne wanda ba yi da wato ɗabi'a, ko da musulmi ne kuwa, to sai a hana shi auren, musamman abin da ya samu sallah, musamman mashayi shi ma, domin ba da al'ada da addinin musulunci, ana mai kamata ta kafirai. To amma dai in haka din ya zo ya faru, ko da ma misali daga baya ne ya canza, in dai baya sallah, to sai a nemo iyaye su sa baki, ɓangaren iyayensa da iyayenta da masu faɗi a ji ko maƙwabta na ƙwarai ko abokan arzuka su sa baki ya so masalla. Idan ya ƙi, to lallai a kai kuliya domin kuliya ta ɗauki mataki na raba auren. Tsakanin mu da su, bambancin mu da su sallah. Alfarqu bainana wa bainahum sala, faman tarakaha faqad kafar. Abinda ke bambancin mu da su wayancan mutanen sallah. Duk wanda shi kuma ya bar sallah a cikin mu, shi ma ya bi su. Shi sa akwai a jayayya babba tsakanin malamai na cewa mutumin da bai sallah, shin idan ya mutu za a mai sallah, za a kai shi makabartar musulmai ko yaya? Magana ce babba, domin alama na duka alamu na nuna cewa ya zama nasu. Allah ta'ala ya sauke.
The answer to this question is that if somebody abandoned prayer, he is no more a Muslim. That is why it is good for parents to make thorough investigation concerning who they are going to give the hand of their daughter in marriage. So if they try their best, or she try her best and he refused to pray, then the issue can be presented to the parents so that they intervene. They sit down and discuss with him. If he resume prayers, then that is okay. If he did not, then the case should be taken to the court so that judge will dissolve the marriage, because someone who abandons prayer is not a Muslim by the text of a sound hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam that what distinguishes between a Muslim and non-Muslim is observance of prayer. Whoever abandons prayer, then he is no more a Muslim. He disbelieves in Allah the Most High. Tambaya ta gaba ya ce, menene matsayin mai azumi wanda ya saci giya kuma ya sayar alhali yana azumi?
Wannan babban ɓarawo ne wannan. To ai abin ya cakuɗe gaba ɗaya. Ya shi kuma ya sata, kuma ya sato abin da ba a sata. Ina laifin da buhun shinkafa ya sato ko zai je gidansa a samu abin da za a ci, a ta istighfari. Amma da ya sato giya, ai ka san babban ɓarawo ne. Ala ayi halin, shi musulmi wato zunubi baya kafirta shi, zunubi baya kafirta shi, amma yana nan a fasiki, yana nan a mai yin kaba'iri. Shi wanda yake da wannan ɗabi'a ya kamata ya tuba. Farko dai ba giya zai sha ba, to me na satan giya? Kaga satan haram, giyan haram, sai da giyan ma haram. Kaga shi ya kwaso abubuwa da yawa, kuma a ce yana azumi. Da irin wa'annan azumin su ake nakasawa. Ya naushi azuminsa, ya bugi, ya kwakwa azumin, ya koma ma ba azumi. Da akwai da za su yi azumi su sha yunwa kawai da ishirwa. Duk wanda bai bar zance na zuru ba da aiki, to Allah baya buƙatar ma ya bar abincinsa ko abincinsa. To kaga sha ɗebo kaba'irin manya-manya, satan kaba'iri, giyan kaba'iri, sai da giyan ma wace musulmi ba a dai sai da giya ba, a dai sha ba, ba a dai sa hannu aka ba. Duk abin da yake da mu'amala da giya an haramta masa shi, to kuma shi ya zo ya yi wannan, sai dai ya tuba. Ya tuba, muna fatan Allah ta'ala ya yabe mana gaba ɗaya.
What is the position of someone Who steal beer, maybe a carton of Gulder or any type of beer. What is his position while he's observing fasting? Whether he's fasting or he's not fasting, he has committed haram. And it is more haram while he's in the state of fasting, because fasting is expected to restrain one from committing all forms of evil. Even those things that are permissible are temporarily being forbidden for you in the day of Ramadan. What more of going to commit something that is haram? Haram upon haram upon haram. One, the beer itself is haram. Then stealing, whether something is halal or is haram, is another haram. Now he steals something that is haram again. Number three, after stealing, he sold out the
Haram.
beer. So another haram again. So you see, haram upon haram upon haram. Wal iyad billah. So this is indeed very bad for him, a Muslim, to find himself in this situation. However, he is still a Muslim. Committing a grievous sin does not render an individual or a Muslim to be a kafir. What he is expected to do is to repent and continue asking Allah's forgiveness. Inshallah, Allah will forgive him, and that his repentance should be sincere. May Allah save all of us. Menene hukunci akan matan aure mai chatting da wanda ba mijinta ba har ta faɗi secret ɗin da yake a zaman aurenta? Wani mataki mijinta ya kamata ya ɗauka?
To, ya ita ma ɗin ma haramun ita ma ta aikata. Idan mace tana zance da wani namiji akan na'uranta na magana, kaga haramun ta aikata. Ga yaudara, ga munafurci, ga rashin bin ka'idan aure, duk dai ta tattara ma kanta. To idan mijinta abin ya bayyana gare shi, me kamata yi? To ya danganci irin yanayin ɗabi'un ta tuntuntuni. Ta yi daman abubuwan suna hawa ne, amma mafi girman yadda zai yi shine ya ɗauki matakin yi mata wa'azi, har kuma ya kai ga iyaye su sa baki a ciki don kowa ya sani. Domin idan abin ya ci tura ya kai ga zai sake ta, mutane da suke da faɗi a ji a wannan auren su zanto sun san dalili. Shi yasa ba a so mutum ya yi saki haka kawai, wani abu ya faru sai mutum ya saki, sai mutum ya zanto mutumin banza. Domin aure yana haɗa dangantaka ne tsakanin wato ainihin al'ummomi da yawa, ba tsakaninka da ita kaɗai ba. Shi yasa in har za a yi saki, ya kamata a ce kowa yana da labarin me yake faruwa. Ta yi kaza an faɗa, iyaye sun sa baki ta ƙi, an yi kaza ta ƙi, an yi kaza ta ƙi, an yi kaza ta ƙi. To lokacin da zai sake ta ba zai samu adawa da ƙiyayya tsakaninsa da 'yan uwanta ba. Wani ɗan uwa mai ƙoƙari ya auri wata wanda yake asalin zuriyarsu ba musulmai ne ba. Hasali ma gudowa ta yi ta bar wurinsu ta zo ta yi zama a tsakanin musulmai don musuluncin ta ya inganta. Aka aure lafiya lafiya, amma kullum wannan fitinan, kullum wannan fitinan, kullum har shi mai goyon ta abin ya ishe shi. To da ya ishe shi, dukkan waɗanda suke da alaƙa da goya ta so goyi bayan cewa kai wannan mata a sake ta. Aka sake ta. Ƙarshe ridda ta yi, ƙarshe ridda ta yi ta bar addinin musulunci. Amma kowa ji labari sai ya dinga yaba mashi, domin ya ɗauki matakai, ya ɗauki matakai, ya ɗauki matakai. Shi yasa duk lokacin da ake samun sa'insa ko ake samun rashin jituwa wanda ya gina akan addini, to namiji ya dinga lurar da 'yan uwansa da kuma 'yan uwanta domin a samu gyara. Idan ba a samu gyara ba, abin ya rikice, to sai ya sake ta, babu mai zargansa. Har in ya sa'a za a ce to ga ƙanuwarsa, ga ƙanuwarta an baka. Ka kenan ba a samu saɓanin da ake gudu ba a aure. In akwai 'ya'ya ma ba za a samu saɓani mai yawa ba. Amma kawai daga mace ta ma abin nan kawai ka ce ka sake ta saki 50, saki 30, to wannan shine abin da shari'a ta ki. Wannan mata a lurar da ita, a mata wa'azi, in Allah ya sa ta gyara, daman kowannen mu mai laifi ne.
Amma idan abin ya ci tsira ya kai ga tana magana da maza tana gidan aurenta, to akwai matsala ba ƙarami ba. Irin wa'annan matan suna da matsala ba ƙanƙani ba, kuma misalai sun nuna da yawa cewa suna shiga da dama mai yawa. Ina da wani dattijan malami nan cikin garin, ya aure na mutunci, tana magana da maza a waje, ya kama ɗaya, ya kama biyu, ya kama uku, abu ya ishe shi, auren ya wargaje. Ta yi ta aure wannan mutumin da suke chatting ɗin, auren bai wata 6 ba ya lalace. Kuma shi wannan sanda ta mai sharɗin ya saki matansa, sa'an ta aure shi, auren ya zo ya lalace. Yanzu na magana nan ina sanar da abin da ke gudana, ba mai kusa da ita neman aurenta. Ta yi, ta yi, ta yi ta dawo wajen shi, ba ya gagara, ga yara tsakani. To shi sa in mutum zai yi saki ya bi ka'idodin shari'a. Ba laifi bane saki idan ta kama, amma kar mutum ya gaba gaɗi kawai ba tare da ya bi matakan da zai sa wannan sakin ya zanto ya samu wato ainihin karɓuwa ba. Allah ya samu dace.
If someone, or the brother is asking about a situation whereby his wife do chat with someone outside, someone who is not her husband, maybe a boyfriend or something of that nature, and to the extent of releasing some secret about her matrimonial home. What is he expected to do? What you are expected to do is to admonish that your wife, tell her to fear Allah subhanahu wa ta'ala, and know that Allah subhanahu wa ta'ala is taking record of all she is doing, and so she's going to be judged by Allah the Most High. Then if she persists, she refuses to listen, then you can raise the issue with your family, your parents, and also her parents, so that they will take note of what she is doing. Let them try and see what they can do in order to stop her from that, so that perhaps if the issue continues and then you divorce her, you are not going to be attacked or you are not going to be blamed. Some will just say pronounce divorce without notice. In this case, every part, your own family and her own family, your friends, and everybody will blame you of impatience. But if you are given notice, this is what is happening, please try and intervene. They are doing their best to the extent that if the thing persists, they are the people who will say, we cannot do anything apart from we are just advising you to divorce her. As you divorce her, they can say, okay, this is her sister, come and marry her sister. You know, there is no blame, and that relationship which the marriage brings the two families together continues. But in a situation whereby no notice, you just divorce her, it will bring about chaos, misunderstanding, and bad relationship between the two families. So this is what you should do. If you admonish her, she takes to the admonition, that's okay. If she refuses, then in the end, the marriage is going to break. And when it breaks, she will regret it. This is what normally happens. If one is advised to do good, he refuses, and then especially on the issue of marriage, then in the end she is divorced, she is going to regret her action. May Allah the Most High guide us. Last question. Can a woman that is during her period take a fasting? Tana iya yin azumi tana al'ada.
To, ka san turancin wani lokaci a sai turawa. To idan mace na al'adanta ba a yi ta azumi ba. A shari'ar musulunci ya hana yin azuminta. Hakanan sallah ba za ta yi ba, amma azumi za ta rama shi, sallah ne ba a ramawa. In ka duba wannan za ga sauƙin musulunci, domin da za a ce mace za ta rama sallah saboda tana al'ada ko na haihuwa, to abin zai mata yawa. Wata al'adanta na haihuwa na kaiwa kwana 30, 20, to kaga akwai wahalar ramawa.
Wata kuma al'adar ta wata wata na kaiwa kwana 7 kuma fiye. To kaga ramawa zai wahala ita. Shari'a ta ce a banda wannan, kuma za a bata ladanta daidai daidai da yadda take yin sallar ta, za a bata ladanta. Hatta jami'in da maza ke yi a waje, mata aka ce ya fi kyau su yi sallan su a gida, amma kar a hana su jam'i a masallaci. To ladan da ake ba masu jam'i shi ake ba su a gida. Allah karimi baya tauye ladan bayan ko ɗaya, ladan ka yana nan. Saboda idan mace tana al'ada ana azumi, kar ta dinga jin bakin ciki ko ta je ta sa ƙwayoyi. Waɗansu suna shan ƙwaya wanda zai tsaye da jinin ya zo kuma ya ja mata wani ciwo. A shi wanda ya kawo wannan jinin kuma shi ya kawo azumi zai baki ladan ki cikakke. Daga baya bayan Ramadan sai kirama, in kin daga dama kirama lokacin da ake ruwan sama ba a zafin rana, za a baki ladan ki. Kuma in kin ga dama wajen rama ba sai kin jera su ba, ana bin ki bashin 7 sai ki ɗaya, bayan kwana 7 ki ɗaya ki huta, za a baki ladan ki daidai saboda sauƙin addinin musulunci. Amma saboda rashin fahimta ne sai ka samu waɗansu suna wahala. Yanzu mace tana haila an ce ka ta yi azumi, tana so ta yi, dan me za ta yi? Ai jahilci ne, dan ko ta yi ba za ta samu lada ba, hasali ma zunubi za a rubuta mata. Allah ya ƙare mu da ilimi kuma da aiki da ilimi.
A woman who is menstruating is exempted from fasting. She should eat and make up the number she missed after the month of Ramadan. She should not feel bad of the situation she is in. Allah subhanahu wa ta'ala, who enjoined fasting on the Muslims, is the one who said, let her eat and then make up the number she missed in the day after Ramadan. So she should not feel bad that she is missing what other Muslims stand to get of reward, forgiveness, and other things in the month of Ramadan. Rather, she also stands a chance of getting all those things they can get, those who fast, those who do qiyam, those who, everything you can get, because you are following the command of Allah subhanahu wa ta'ala for avoiding to fast. So don't go to the extent of taking some drugs that can stop the blood from coming so that you can be able to fast, and then in the end it causes problem to your health. Lastly, somebody kept money in my hand, and that person is dead, and I don't even see him again, and I don't know his relative. We know each other in school. What can I do with the money?
To wanda aka ba shi ajiyar kuɗi ko kuma ya riƙe kuɗin wani, kuma wani gashi Allah ta'ala mai rasuwa, kuma babu wani yadda za a gano 'yan uwansa, a balle a kai masu wannan kuɗin. To mutum zai ɗauki matakai daban-daban na ganin cewa ya mai da wannan kuɗin dukkan mataki. Misali, tunda kun yi karatu da shi, idan kana da sunansa kana iya yaɗa sunan cewa wannan mutumin mun yi karatu da shi a gari kaza a shekara kaza, da Allah wanda yake da labarin yan uwansa, ina labarin ya rasu, wanda ke labarin yan uwansa ya san ta kafa kaza kaza. Yanzu ana yi a kafafen labarai da yawa, kuma ana gano waɗanda aka rasa da yawa na yan uwansu, ko shi karan kansa ɗin ma misali bai rasu ba, a gano inda yake, a sake wato saduwa ana yin wannan. To idan dukkan matakai na zamani ya ci tara, to Allah yana san cewa ka iya ƙoƙarinka. Wannan dukiyar sai kai sadaka da shi, kai sadaka da shi, ladan in Allah ya so zai riski shi mai abin. Idan ko kai sadaka da shi, ashe mutuwan ba gaskiya ba ne. Wata rana kawai kana Wuse Market sai gashi, sai ka ce a ai da an ce ka mutu, sai ce ban mutu ba tunda ai gashi. To shikenan sai ka ce ka tuna kaza kaza kaza, to ga ƙoƙarin da na yi, ƙoƙarin da na yi domin in samu ƴan uwanka ma in ba su abu ya gara. To daga baya na ji fatawan cewa na yi sadaka da shi a madadinka, kuma na yi. In ya ce a wannan sadaka kawo kanka ne, ni kuɗi na nake so, to sai ka biya shi kuɗin shi. Idan kuma ya da wannan sadakan, to shikenan a kaga kaman ka bashi. In kuma da muka sake saduwa da shi ba sai a lahira, to ana fatan cewa in Allah ya so mutum ba za a kama shi da abin da ya fi ƙarfinsa ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ana fatan ka samu lada Shi ma ya samu lada. Wallahu a'lam.
No. What you should do in this situation is utilize all the available avenues to look for that person, especially now that communication is very easy. There are so many platforms that you can seek for information. You can go on social media, maybe Facebook, WhatsApp, and other means that the message can circulate. You can as well meet, since he was your classmate, you can also inquire from some of your classmates whether they know his relations. Maybe through that you can discover. Or you go back to the school and see his address. From there, you may be able to trace his family. So if all avenues are exhausted and you cannot find him, then what you should do is to spend that money in charity. As you give money in charity, then inshallah you are free from blame from Allah, you are free from Allah's blame. And then the reward, inshallah, is going to be given to him. You also going to get reward for fear of Allah, which made you to do that. However, after spending the money in charity, then as you are going maybe in a market or anywhere, then you jam him. Then you greet him. "Sir, I heard that you died." Say, "No, I did not die." So, okay, you can remember that you kept some so amount of money with me. So I have been looking for you. I even used various platforms to look for you so that I will return your money to you, but I couldn't get. Therefore, I spent that money in charity. So, okay, that was very good of you. Alhamdulillah, may Allah reward you. Alhamdulillah, so there's no problem. But if he said, "No, I did not intend to spend the money in charity, therefore the charity is yours, the sadaqah is yours, pay me my money," then you must pay him that money, and from there, inshallah, you are safe. May Allah subhanahu wa ta'ala increase our iman and righteous deed. May Allah forgive us. May Allah subhanahu wa ta'ala grant us success in this world and the hereafter.